لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يومنا أصبر 6 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah 1445, daidai da 16 ga watan March shekara 2024 miladiya. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba, yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin Suratul Baƙara. To amma kafin nan akwai tambaya da wani bawan Allah ya turo ta kai tsaye, ya ce ya ji an yi bayani akan wato son shugabanci, hubbur riyasati, son shugabanci, wa karahiyatul maut, da ƙin mutuwa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa su ne abin da za su kassara al'ummar musulmi a ƙarshen zamani. To sai ke cewa an nemi a bashi shugabanci a kasuwarsu inda yake harka. To tun daga lokacin da ya ji wannan karatun, sai yake ganin kamar in ya karɓi wannan shugabancin kamar ya shiga cikin hubbun riyasati. Saboda haka yana neman ƙarin bayani a kai. To abin da ya kamata ya sani shine shi son shugabanci daban, sannan a neme ka akan shugabanci shi kuma daban. Shi son shugabanci shine mutum ya zama kullum ba shi da buri sai a ce shine shugaba a komai. Mutum ya zama shi ba zai bi kowa ba sai dai a bi shi. Sannan mutum ya zama kullum fafutukar shi ya zai ya zama shugaba a cikin wasu al'amura na rayuwa. Amma idan shugabanci neman ka aka yi da shi bisa cancanta, wanda kuma ka san cewa kai ɗin ka cancanta za ka ba da gudunmawa, to wannan baya daga cikin abin da za a ce yana da aibi, domin akwai inda ya halatta ma ka nemi shugabancin da kanka. Misali, wani abu ne ya taso, ana neman wanda ya cancanta akan wani lamari na shugabanci, wanda kuma kai ka san za ka iya ba da gudunmawa akan wannan abin. To idan ma ka ƙi zuwa ka bayyana kanka, aka ɗora wanda bai cancanta ba, da abin da ya aikata na ɓanna kai ma kana ciki. Da haka ba son shugabanci ba ne idan an neme ka da abin da yake ya cancanta a baka, kuma kai ka san za ka iya ɗin kuma za ka riƙe amana. Da haka wannan abin da kake tambaya cewa ana neman ka da shugabanci a kasuwarku, wannan ba wani abu ba ne. Kawai abin da za ka yi shine ka riƙe amana, ka yi ƙoƙari ka zama wakili na gari, ka zama ambasada na addinin musulunci. Domin duk inda musulmi ya samu kansa ana son ya bayyana hali na musulunci. Wannan shine abin da zai sa wanda ba musulmi ba sai ya sha'awar musulunci. Idan muka duba za mu ga sabon manzon Allah mafi yawanci an dinga musulunta saboda kyawawan halaye da ake gani a gurinsu. Hatta magabatanmu na baya za mu ga kyawawan halayensu ake gani, ake sha'awarsu, ake shiga irin hanyoyinsu na bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka a taƙaice dai, in an neme ka da shugabanci kuma ka san ka cancanta kuma za ka riƙe amana, to wannan baya daga cikin abin da ake zargin mutum a kansa. Allah ya ba mu dacewa. Za mu tashi wa idza khazna misaqakum, ko?
Na'am.
Shine?
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Na'am.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنت من الخاسرين.
Na'am.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iza khazana mithaqakum wa iza khazna mithaqakum wa rafa'na fawqakum ad-dur khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Thumma tawallaytum min ba'di dhalika ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Allah ce ka tuna musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da muka riƙe alƙawari na cewa za ku yi aiki da abin da yake cikin Attaura. Wa rafa'ana fawqakum dur, muka ɗaga dutse a saman ku, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaga dutse saman Yahudawa. Allah ya ce khuzu ma atainakum biquwwa, ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi, kuma na ku riƙe shi da gaske, ku yi aiki da abin da yake cikinsa. Wa zkuru ma fihi, ku yi aiki da abin da yake cikin littafin da muka saukan muku, la'allakum tattaqun, domin hakika in kuka yi haka za ku kiyaye kanku daga shiga wuta, sannan za ku kare kanku daga barin saɓon Allah. Thumma tawallaytum min ba'di zalika, Allah ce sai kuka yi halin naku da kuka saba. Ba Yahude da abin da aka yi alƙawari da shi sai ya karya, domin tsakaninsu da Allah ma ba sa cika alƙawari. Allah ce summa tawallaytum min ba'di zalika, sannan kuka juya baya, kuka bijire bayan wannan alƙawari da kuka yi na cewa za ku ba Allah. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falala Allah a gare ku da rahamarsa ba, ta cewa Allah zai jinkirta muku azaba, Allah kuma zai karɓi tubanku idan kun tuba, lakuntum minal khasirin, lalle da kun zama daga cikin tababbu, ma'ana za ku zama a cikin halakakku. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabt, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walaqad alimtum, haqiqa kun sani, allazina atadaw minkum fi sabt, wa'inda suka ƙetare iyaka daga cikin ku lokacin da aka hana ku yin su ranar Asabar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a can cikin suratul Araf lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana wato Yahudawa su yi su, ma'ana kamun kifi ranar Asabar. Amma sai aka ce kowace rana an halatta musu su je su ɗebi kifi a koguna, amma ran Asabar kada su je. Da kuma sai Allah ya kawo musu jarrabawa. Duk ran da suka je ɗiban kifin tun daga ranar Lahadi har zuwa ranar Juma'a, sai kifayen suke fitowa. Amma idan Asabar ta zo, sai kifayen su fito da yawa gashi nan. Yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la tatihim. Dama Allah ga yake da abin da yake so ya jarraba bayi akai, to sai ya kama ka wani abu da zai jarraba ka ya ga yaya imanin ka yake. To Allah ya ce hakika kun san wayanda suka ƙetare iyaka na yin sura na Asabar ɗin nan. Domin daga cikin Yahudawa da aka hana su yin suran Asabar, sai wasu suka ƙetare iyaka. Idan Asabar ɗin ta zo, sai su je su ta iban kifi, duk da cewa sun san Allah ya hana su. To Allah ya ce fa qulna lahum, sai muka ce da su kunu qiradatan khasi'ina, ku zamo birrai, kuna makaskanta, kuna ainihin manisanta da rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya mai da su birrika. Sannan bayan kwana 3 kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su suka mutu. Wannan duka Allah yana nuna mana irin halayya ta Yahudawa, ba kuma don mu ji kawai mu ji daga kai mu ji daɗi ba, a'a, sai dan mai zama izina a gare mu. Duk lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku yi kaza, ku yi ƙoƙari ku aikata wannan abu. Duk lokacin da Allah ya ce ku bar kaza, kai ƙoƙari ka bar wannan abin. Sannan duk lokacin da Ka ji zuciyarka ta raya maka wani abu na farin ciki, wani jin daɗi a cikin abin da Allah ya hana, to ka sani wannan abin jarrabawa ce, wannan abin ta lalace. Idan ka aikata shi kana jin daɗi, to daga baya wannan abin zai zama maka matsala. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ke ba mu wannan kisoshi nasu don ya zama izina a gare mu. Allah ya kiyaye. Na'am.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah ya ce faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wannan azaba da muka yi wa Yahudawa, muka mai da su birrika, sannan bayan kwana 3 muka halakar da su, wannan sai ya zama wata azaba ce, wani abu ne kuma na lura, na kalan lima baina yadaiha, wato muka sanya ya zama wata azaba ce ga waɗanda yake za su zo a gaba gare su, wa ma khalfaha, da waɗanda za su zo a bayansu. Ma'ana wannan ya zama izina ga mutanen zamaninsu da abin ya faru a gabansu. Ga wayannan mutane sun saba wa Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da su birrika kuma da ƙarshe ya halakar da su. To kaga mai hankali a nan me ya kamata ya yi? Sai ya gane cewa saba wa Allah abu ne mara kyau, sai ya kiyaye. Sannan Allah ce wa ma khalfaha, al'ummar da za su zo a bayansu har zuwa mu kenan, domin ma sai zama izina a gare mu. Idan Allah ya ce kada ka yi kaza, ka yi ƙoƙari ka kiyaye kada ka aikata wannan abin, domin ko da Allah ya ƙyale ka a nan duniya bai maka azaba ba, to ka sani a lahira azaba tana nan tana jiran ka. Sannan Allah ya ce wa mau'izatan lil muttaqin, sannan wannan wani wa'azi ne ga masu ainihin tsoron Allah, Allah ka samu a cikin su. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana gargaɗan mu akan saba masa, sannan yana umartar mu akan wato ainihin bin sa. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Wannan kuma dalilin saukar wannan aya ko kuma kissar abin da ya faru don mu gane ma'anar ayar, a zamanin Annabi Musa ala nabina alayhi salatu wassalam, an samu wani mutum, aka samu gawar shi an kashe shi. Me yasa aka kashe shi? Saboda yana da dukiya, sannan ba shi da ɗa, ba shi da wanda zai gaje shi. Saboda haka amma akwai ɗan uwan shi wanda idan ya mutu su ne za su gaje shi, su biyu. Su kuma sai suka ga cewa to tunda ba shi da ɗa, ba shi da komai, bari su kashe shi, domin sun kashe shi su ne za su gaji dukiyar. Wataƙila suna jin tsoron kada ya zama ya yi aure ya haihu, wani dukiya kuma in ya haifi ɗa, ‘ya'ya za su gaje ta. Na haka sai suka kashe wannan mutumin. Wato an daɗe ana zalunci akan dukiya. Allah kiyaye. Yanzu a yau ɗin nan mun waye gari da kisa a nan unguwar ta Kurna, wani bawan Allah Alhaji Kabiru, Allah ji kanshi, Allah mishi rahama. Dan canji ne a Abuja, haka kawai aka kira shi, shi ma 'yan ta'adda suka je suka kashe, suka halakar da shi. Allah ya mishi rahama. To an daɗe ana kisa kan abin da shafi dukiya. Shi yasa ba a son mutum ya sa son kuɗi a ran shi. Idan za ka so kuɗi, to kai ƙoƙari ka so wato na halal, ka nema guminka, amma kada ka zama ci ma zaune. Wannan shi sa ake son tun yaro yana ƙarami, abu na farko ka ɗora shi akan harka ta makaranta, ya san Allah, ya san manzon Allah. Domin da abin da ke kawo wannan ta'addancin jahilci ne. Idan akwai ilimi, mutum ya san zalunci ba shi da kyau, ya san sakamakon wanda ya zalunci, ya san narkon da Allah ya tanada ga azzalumai, to insha Allah ba zai taɓa yin tunanin ko sha'awar kayan sata. Na haka wajibi ne gare mu iyaye Mu dage mu ringa ɗora 'ya'yanmu akan abin da shafi harka ta makaranta, su ilimi, kuma haɗa su da mutanen kirki wanda za su koya musu tsoron Allah. Sannan abu na biyu, wajibi ne kuma a tsaya a ɗora yara akan sana'a. Domin wani malami yana faɗa, yana cewa mutum biyar idan dai har baka gansa a guri biyar ba, to an samu matsala. Mutum na farko yaro. Duk yaro in baka gan shi a makaranta ba, to wannan akwai damuwa, akwai matsala. Domin yanzu idan muka duba halin da muke ciki, muna cikin tashin hankali. Kaga yaro ƙarami shekara 5, 6, 7, 10, wai yana tallafiya wata a danja ko yana bara a danja, baya zuwa makaranta. To wannan alama ce ta cewa mustaqbal ɗinmu nan gaba akwai abin tsoro a cikinsa. Domin yaro a gan shi a makaranta, in ba a gan shi a makaranta ba akwai damuwa. Abu na biyu aka ce mace a ganta a gidan mijinta. Duk lokacin da ka ga mace ba a gidan mijinta ba, to nan ma akwai matsala. Domin su mata ba a son a gansu a wani guri in dai har sun isa aure, a aurar da su. Shi sa mutanen da za ka ga da yarinya ta girma kawai sai a ce an haɗa ta ɗan gidan wani, an ɗaura musu aure. Ba magana wani soyayya, ana son wance, wani ya son ta, duk ba wannan. Saboda a lokacin abin da aka sa a gaba kawai shine mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce, tarbiyya ake dubawa. Su kuma yaran da yake masu tarbiyya ne, ba sa tawaye, ba sa ƙiyayya, abin da iyaye suka yi shikenan an gama. Saboda haka abu na biyu kenan. Abu na uku aka ce mugu a gan shi a gidan yari. Duk lokacin da ka ga mugu yana yawo a gari, to shi ma akwai matsala, domin zai ci gaba da gudanar da muguntar shi, sannan kuma zai koya wa waɗansu. Na huɗu aka ce shi kuma tsoho a gan shi a masallaci. Duk lokacin da ka ga tsoho mutum ya tsufa amma bai koma zuwa ga Allah ba, yana yawace yawace, yana abubuwan da ba su dace ba, to shi ma wannan akwai abin tsoro. Sai na biyar na ƙarshe aka ce saurayi a gan shi a wajen sana'a neman kuɗi. Duk lokacin da kaga saurayi baya neman kuɗi, to shi ma wannan akwai abin tsoro a ciki. Domin a lokacin da kake matashi ne za ka nemi abin da nan gaba za ka huta. Duk tsohon da kaga yana hutawa, to ka je ka bincika da yana yaro bai huta ba, ko dai ya nemi kuɗi ko kuma ya nemi ilimi. Amma idan ka ce ba ka son wahala kana matashi, kai ba za ka nemi kuɗi ba, ba za ka nemi ilimi ba, so kake ka zama ci ma zaune ka miƙe kafa, to duk lokacin da tsufa ya zo maka sai ka sha wannan wahala da baka sha ta kana yaro ba. Allah ya kiyaye. Na haka a taƙaice dai wannan ayar Allah na nuna mana abin da ya faru da wannan mutane. Sai suka je suka kashe wannan mutumi. Da suka kashe shi, aka zo aka samu gawa, aka bincika wa ya kashe, aka rasa. Saboda haka sai aka ce to yanzu ya za a yi? Sai aka ce sai mu je gurin Annabi Musa, shine annabin Allah, wataƙila zai gaya mana abin da yake faruwa. Wannan ce ta sa za mu ga iyayenmu da kakanninmu duk abin da ya faru sai gurin malami ake tafiya. Lokacin da malamai suke da daraja, za ka ga ko haihuwa za a yi, da zarar an ce an kama naƙuda, ina ake tafiya? Gurin malam ya yi rubutu. Ko idan mutum kasuwa ta tsaya, ina zai je? Wurin malam. In mutum yana ciwon kai, ina zai je? Wurin malam. Da komai gurin malamai ake zuwa saboda suna da daraja. Dama kuma su malamai halifofin manzon Allah ne. Su wannan abin ya samo asali tun daga annabawan Allah ne. Da abin da ya faru gurin malamai ake zuwa, malamai su ne suke warware abubuwa. Amma daga lokacin da malamai suka zama ba na Allah ba, suka mai da malinta neman kuɗi, suka mai da malinta sana'a, to a lokacin sai shi kuma Allah ya zare kwarjininsu daga wurin mutane. Sana'a duk lokacin da su kuma mutane suka watsar da malamai, suka mai da malamai ba komai ba, to a lokacin sai malamai su zama sun shiga damuwar da dole za a zama suna yin wasu abubuwa wanda wani ma za ga bai dace da malami ba. Allah ya kiyaye. Shi sa wannan zamanin ya zama irin yadda malamai a da suka zauna lafiya, suka samu gata, ba tare da malami yana sana'a komai ba, za ga rayuwar shi na tafiya normal, ba wani damuwa, sai dai ɗan noma da kiwo da suke yi. To yanzu dole ba zai yi ba, duk malami in yana son zaman lafiya to ya ƙoƙari haɗa da sana'a. Domin matuƙar baka sana'a nan a wannan zamanin, wallahi wata ran sai ka tsinci kanka kai ma kana bara, saboda ba a san darajar malamin ba, ba a san kimar shi ba, sannan ba abin da zai taso a neme ka, sai dai in wani abu ne na musiba watakila shi za a iya zo a neme ka. Allah ya kiyaye. Da haka suka yanke shawara su je gurin Annabi Musa. Ana zuwa gurin Annabi Musa aka gaya mishi. To shi kuma Annabi Musa kun san yana ganawa da Allah ne. Sai Annabi Musa ya gaya musu. Sai ce to inna Allah ya amurukum an tadhbahu baqara. To Allah yana umarta ku ku je ku yanka saniya. Sun zo da maganar an kashe mutum.
Shi kuma ya ce ku je ku yanka saniya. Me ya kamata su yi? Su je su kama saniya su yanka saboda bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai suka ce qalu atattakhizuna huzuan, aba Annabi Musa, ya za ka riƙe mu a matsayin kamar mun zo maka da wani abu na wasa? Za ka yi mana wasa ne ko za ka yi mana izgilanci ne? Qala a'udhu billahi. Annabi Musa ce ina neman tsari ga Allah, ni annabin Allah ban san wasa ba, ba na wasa, kuma ba a halicce mu don wasa ba. A'udhu billahi, ina neman tsari daga Allah, ana akuna minal jahilin, in zama daga cikin waɗanda za su ɗauki lamarin Allah da izgilanci ko abin wasa. Falamma alimu annahu azman, yayin da suka san cewa wannan fa abin da Annabi Musa ya faɗa abu ne yankakke zartacce, dole ne sai an yi, sai suka ce me?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari bayan Annabi Musa ya gaya musu cewa Allah ya ce ku yanka saniya. Annabi alaihi salatu wassalam a hadisi ya ce lokacin da aka ce su yanka saniya, da sun je sun samu kowace irin saniya sun yanka, da shi kenan sai Allah ya bayyana da abin da yake so ya bayyana. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala duk lokacin da kake wahalar da kanka, to shi ma Allah sai ya wahalar da kai. Shi yasa kullum ake son mutum ya zama mai biyayya. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr awanun bayna zalik faf'alu ma tumarun. Qala du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launaha tasirru an-nazirin. Qala du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah lamuhtadun. Sai suka ce Annabi Musa, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Ka roƙa mana Ubangijinka ya bayyana mana wace irin saniya za mu yanka, ma'ana tsohuwa za mu yanka ko kuma yarinya za mu yanka, ma'ana mai shekaru ko kuma a'a wanda bata daɗe ba. Ƙala Musa, sai Annabi Musa ce innahu yaqulu, ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innaha baqaratun la faridun wala bikrun. Ai ta saniyar da za ku yanka ba tsohuwa za ku yanka ba, ba kuma karama za ku yanka ba, awanun baina zalik, wadda take tsaka-tsaki, ba tsohuwa ba, ba kuma yarinya karama ba. Fa fa'alu ma tumarun, ku aikata abin da aka umarce ku da shi na yanka wannan saniya. Duk da haka maimakon su je su nemi saniya matsakaiciya, sai suka ƙara dawowa suke tambayar Annabi Musa. Ƙalu suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Ka roƙa mana Ubangijinku ya bayyana mana wani iri ne launin saniyar, fara ce ko baƙa ko ja ko kaza ko kaza. Ƙala sai ya ce innahu yaqulu, Allah ya ce innaha baqaratun safra, wato saniya ce fatsi kamar yalo kenan. Wa faqi'un launuha tasur nazirin, sannan tana da tsananin kyau, wannan wato ainihin a kalar ta ta fatsi fatsi, tasurun nazirin, tana ƙayatar da masu kallonta, duk wanda ya kalle ta za ta burge shi. Me ya kamata su je su nema? Duk da haka sai suka ƙi tafiya su nema, suka ƙara dawowa. Qalu du'u lana rabbaka, suka ce ka ƙara roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya inna al-baqara tashabaha alaina, ka bayyana mana wai wannan wato saniya da kace mu yanka wace iri ce.
Saniya ce wadda ake aikin gona da ita, wadda take ta sha wahala, ko kuma a saniya wadda take ba ta aikin komai? Innal baqara tashabaha alaina, domin wannan wato saniya da ake son mu yanka ta wato zama ta yi kamanceceniya a gare mu, mun kasa gane wace iri ce. Amma wa inna insha Allah, hakika mu in Allah ya so, lamu taduna, za mu shiryati zuwa samu wannan saniya. A hadisi Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a wannan ma ba dan sun ce wa inna insha Allah lamu taduna ba, ba dan sun ce in Allah ya so za su shirye su samu ta ba, to da Allah zai ci gaba da ce musu ku kamo iri kaza. In sun ce wace iri, Allah ya ƙara canza musu ku ce iri kaza. In sun ce wace iri, Allah ya ƙara cewa ku nemo iri kaza. Haka za su yi ta wahala saboda mai sun nemi wahal da kansu, shi sa Allah sai ba su a haka. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake so, idan ya ce ka yi kaza to ka yi kawai, ba a buƙatar neman mai dalili ko ya kaza yake ya kaza yake, a'a kawai ka yi abin da Allah ya ce tabaraka wa ta'ala. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa lalle sun ce insha Allah za su shiryatu zuwa samo wato ita wannan saniya. Na'am.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كانوا يفعلون.
Allah ya ce ƙara innahu ya ƙulu, Annabi Musa ya ce musu innahu ya ƙulu innaha baqaratun la zalulun tuthiru al-arda wa la tasqil hartha musallamatun la shiyata fiha. Qalu al-ana ji'ta bil haqq fadhabahuha wa ma kadu yaf'alun. Allah ya ce in gaya muku ita saniya ce ba wadda take aiki take wato ɗiba ƙasa ko take noma ko take yin wasu wahalhalu na wato kiwo ba, ko take wahalhalu na ɗiban ruwa, ko take wahalhalu na ban ruwa, ko take wahalhalu na noma, duk ba haka ba ce. Sannan musallamatun la shiyata fiha, sannan saniya ce wadda take ba ta da wani aibi, ma'ana ba ta da ido ɗaya, idanunta biyu ne, ƙafafuwanta cikakku ne, ba gurguwa ba ce, sannan ƙahonta guda biyu lafiya lau yake, ma'ana dai ba ta da wani aibi a tare da ita, sannan babu wata alama ta wahala ta aiki a tare da ita, lashi ya tafiya, sannan launinta guda ɗaya ne gaba ɗaya, babu sofanan wata kala a jikinta. Da ya gama faɗa musu wannan, ƙalu sai suka ce al'ana ji ita bil haq, yanzu ne kai bayanin da za a gane. Ka ji duk ba a gane ba. Ai, wa Yahudi ba shi da kirki, Allah ya kiyaye mu. Suka ce wai yanzu ne ka zo da gaskiya, yanzu ne ka faɗi magana ta gaskiya. Saboda haka sai suka je suka nemo wannan saniya. To shi ma wannan saniya da suka nemo, aka ce akwai wani yaro wato wanda yake mai biyayya ga mahaifiyarsa, wanda ya gaji wata saniya, ya sace haka mai ɗan tsawo amma a taƙaice, to sai zama mai biyayya ne ga mahaifiyarsa, sannan mai yawan tsayuwar dare ne. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya sa suna cikin talauci da damuwa. To sa ka wannan saniya da Allah ya siffanta gaba ɗaya sai ya zama siffar saniyar wannan yaron ce mai biyayya ga iyaye, sannan mai tsayuwar dare, sannan kuma mai neman halal, domin kullum yana sana'a, yana nemo abin da zai ci ya siyar da mahaifiyarsa. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma bisa umarninsa ya sa wannan saniyar a siyar da kuɗi mai tsada na zinare. Haka aka je aka samu wannan saniyar duk siffar da aka siffanta gaba ɗaya a hannun wannan yaro. Sannan aka ba shi kuɗi mai yawa, wanda wannan kuɗin da aka ba shi daga rana ya zama miloniya. Aka karɓi saniyar, aka zo fazabahuha, sai suka yanka ta, ma kadu ya fa'aluna, suka wato yanka ta, amma sun sha wahala wajen neman ta da kuma ainihin tsadarta, shine ma kadu ya fa'aluna. Suna yanka ta ɗin nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to shikenan a daki wani ɓangare A ɗauki wani ɓangare na jikinta a daki wannan mamacin. Wai zaka tarata nafsan fadaratin fiha na ko?
نعم.
An karanta? Bismillah.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Wa iz qataltum nafsan fadaratin fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya dawo da mu farkon kissar. Ai mun ji dai cewa wani mutum ne aka kashe, wanda har Allah ya ce to a nemo saniya, amma ba su san meye dalilin da Allah ya sa a nemo saniyar ba. To shine annan Allah sai ya dawo da mu baya dan mu fahimci ya kissar take. Duka kuma Allah yana mana wannan saboda mu gane girman Allah da kuma ikon Allah da kuma abin da Allah yake nufi da tada matacce. Wa iz qatalatum nafsan, yayin da kuka kashe rai, ma'ana kamar yadda na faɗa a baya, wannan mutane biyu da suka haɗu suka kashe ɗan uwansu don su ci gadon shi. Faddara'atin fiha, sannan aka yi kai kawo aka yi husuma akan kashe wannan mutum. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, lalle Allah mai bayyanarwa ne ya fito da abin da kuka kasance kuna ɓoyewa daga lamarin wannan mutum da aka kashe. To bayan an samu wannan saniya an yanka ta, kamar da Allah ya faɗa ce fa zabahuha wa ma kadu yaf'alu. Sai Allah ce to fa qul nadribuhu bi ba'dha. Fa qulna, sai muka faɗa muka ce idribuhu, ku daki wannan mataccen bi ba'dha, da sashin wannan saniyar. Shine malaman tafsiri wasu suka ce ai da aka yanka ta sai aka yi umarni a ciro harshenta sai a dake wannan gawar da harshen. Wasu kuma suka ce a'a, jelarta aka dake shi. Ala ayi halin ko ma dai menene, an dai dake shi da wani ɓangare na jikin wannan saniya. Saboda haka ana dukan shi wannan gawar da wannan ɓangare na jikin saniyar, kawai sai ya tashi zaune. Ina fata ana ganewa.
نعم.
Yana farkawa kawai sai ce to wane da wane ne suka haɗu suka kashe. Bayan ya gama faɗa kawai sai ya koma sai ya mutu. Yana mutuwa kuma wannan mutanen guda biyu da su baka ta wahalar neman saniyan nan, suna ganin kamar ka san shi mara gaskiya wani lokacin idan aka in mutum ya rashin gaskiya wani lokacin sai ya fi kama kuka. Kamar wani mutum ne da aka kashe shi ma kwanakin baya sun zai kai shekara wajen 10. Wayanda suka yi kisan da su aka yi jana'izar. Ɗaya daga cikin makasan da ya zo gurin kuka ya dinga yi, amma da sai ga shi da bincike ya bincike da aka kamo wayanda suka yi kisan har da shi a ciki, da shi aka yi sallah, da shi aka kai shi makabarta, da shi aka zama makoki, yana cikin masu kuka wiwi da idansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda rashin imani. To saboda haka suna daga cikin wayanda aka yi ta wannan abin da su, yana ta ce da wane da wane suka kashe ne, kawai sai aka kama su, su ma kuma aka kashe su.
Domin dama ai duk wanda ya kisa don ya ci gado baya gado. Domin ana samun ai waɗanda suke kashe iyayensu don su gaje su ko? Akwai mutumin da na taɓa jin labari, aka ce yana kwance a ƙofar gida, Allah ya sa kawai ba bacci yake ba, sai ya ga inuwa, yana ganin inuwan nan sai daga kai, ashe ɗan shi ne ya hau sama ya ɗauko wani gungume man dutse zai sako mishi. Yana ganin inuwan ya farka, yana ganin kawai sai saurayi ya kauce, sai ga dutse kusa da shi. Shi kuma matsalar shi yana da kuɗi amma baya ci, baya ba su su ci. Ai a ranar ya kira ayan gaba ɗaya ya ce kai ga miliyan kaza a je a jajari, kai ga kaza a je a jajari. Shikenan sai ya huta. Ba dama ba a ce in Allah ya baka ka hana yayanka ba. Duk da cewa su kuma ba a ce su kashe shi ba ko? Ai kuɗin sa ne shi ya nema. Alak madan in suka yi haƙuri in ya mutu dole su gada. To amma dai haramun ne, ko in ce ba shi da kyau a ce ka samu kuma ka hana iyalanka, wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ardi. Idan Allah ya baka dukiya, to kai ƙoƙari ka ci, ka sha, kai sutura, kai abin hawa, kai gida mai kyau, kai ka more, ka ci nama, ka sa kaya gezina mai kyau, ka samu zindime mai mota ka hau, ka tamfatsa gida, ai kuɗinka ne. In dai na halak ne. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Allah bai hana ka ba. Abinda ba a so ka ce za ka more da kuɗin da yake na haramu. Sannan abu na biyu, Allah ya ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyauta maka. Ba mafi cancanta a kyautata irin iyalanka, domin mafi cancantar wanda za ka fara ciyarwa su ne iyalanka. Sannan ka da 'yan uwa, ƙanne, yayye, iyaye, makusanta, sannan sai duk kuma ka kyauta musu. Kai aka ce yana daga cikin ma abin da ake so mutum ya gina gida mai kyau, ya yi mota mai kyau, ba wai don alfahari ba, a'a, sai in talaka ya zo ya ga wannan gidan, ya san gida ne da in yi buƙata ta kama shi zai zo a taimaka mishi. Kawai amfaninsa kenan. Da amma yanzu in mutum ya tamfatsa gida mai kyau, sai ya kawo katon gate sai ya sa, sai ya kawo mai gadi sai ya aje, sai ya kawo kare ƙato ya aje. Kai talaka ka isa ka je wannan gurin? Da kaga an canza ma'anar, ba haka kuma ake so a yi ba. To saboda haka ba daidai ba ne misali mutum ya samu ya hana iyalan shi. Haka kuma ba daidai ba ne idan mutum ya samu iyayen nashi da jarrabawar su ba masu bayarwa ba ne ya ce kuma zai halakar da su, wannan haramun ne. Idan ko mutum ya halakar da mahaifinsa ko wanda zai ci gadonsa don ya ci gado, to har abada kuma ba shi ba gadon wannan mutum. Allah kiyaye.
Amin.
Saboda haka sai aka hana su gado kuma aka kashe su. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya juyo yake mana magana. Kun ga wannan mutumin da muka rayar shi kaɗai ɗin nan, to kazalika yuhyillahu al-mauta, haka Allah fa yake rayar da matacci. Wa yurikum ayatihi, yana nuna muku ayoyinsa da dalilai da ƙudurarsa da ikonsa, la'allakum ta'qilun, domin ku haƙiƙa za ku hankalta, za ku yi tunani, za ku yi tafakkuri a cikin ikon Allah, ku gane Allah mai iko ne. Domin da yawa abin da yake wahalar da mutane shine rashin yadda da Allah zai tada matacce. Wani abin takaici da abin ɓacin rai, wannan maguzancin a yanzu ana ta shigo da shi ta hanyar karatukan na zamani. Da yawa akwai mutumin da in ya je ƙasashen waje ya karatu sai ya dawo arne, bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba. Akwai mutumin da ake ba mu labari ya je wata ƙasa a Turai ya yi karatu ya dawo, tunda ya dawo ya daina sallah, ya daina komai, kuma iyayen shi da komai da 'ya'yan shi duk musulmi ne. A yanzu haka mutumin yana nan har masallaci ya gina, amma ku je ku yi ta sallar ku, amma shi kawai na kan shi ya waye, wai ya gane cewa ai kawai nature, komai kawai nature ce, ba wani magana in an mutu za a tashi. Kaga an kuma maguzanci irin na zamanin wato manzon Allah da kafirai suka dinga yi. To wannan shi yasa kullum muke gargaɗin mutane, ba hana ka kai ɗanka ya makarantar boko ba, a'a, amma kai mishi foundation da karatun Qur'ani, kai mishi foundation da karatun hadisin manzon Allah, kai mishi foundation ya san fiqh, kai mishi foundation ya san girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Domin sanin girman manzon Allah shine yake zama turki da yake riƙe imanin mutum.
Daga ran da mutum ya zama bai samu sanin girman manzon Allah da kyau ba, to ya samu imanin shi zai ringa rawa. Daga nan da abin da aka gaya mutum sai ya yadda. Amma idan mutum san manzon Allah ya kafu a cikin zuciyar shi, ya zama ba abin da ke ganin daraja da girma irin manzon Allah, to ba abin da za a ce annabi ya ce ya yana kokonto. To da haka wajibi ne mu dasa wa 'ya'ya wannan. To daga nan in yaro ya hankali, to in Allah ya yarda ka kai shi ma Isra'ila ya karatu, ba nan ne ƙarshen lalatattu ba. Ai dai ba wasu lalatattu irin kamar a ce Isra'ila, Faransa, America ko? To ka kai shi can ma ya karatu, insha Allah zai je lafiya ya dawo lafiya da imaninsa. Ai akwai masu zuwa su karatun a can kuma su dawo suna matsayin malamai, suna ma da'awa, suna yin kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda sun samu foundation mai kyau. Amma idan mutum bai samu foundation mai kyau ba tun a gida, yana tafiya sai a canza mashi alƙibla. Yanzu kuma masu zuwa karatu Saudiya ɗin nan ne su dawo suna zagin bayan Allah, suna kafirta mutane, ai rashin foundation a gida ne. Amma idan mutum tun a gida ya samu foundation na sanin girman manzon Allah da sanin darajar masoya manzon Allah, wala in ya je Saudiya ko a gurin waye karatu, in ya dawo za ga ba zai canza ba. Amma tun a nan dama yaro bai yi karatu ba, ila karatun da ya sama sama ne, ka tura shi can, kana tura shi can aka cusa mashi irin wannan gubar, yana dawowa ba abokin gaba shi sai kai da ka tura shi, sai malamanka, sai malaman malamanka, zai ci gaba da kafirta su, yana nuna cewa duka batattu ne. Kuma abin da mutane ba sa ganewa shine kowace ƙasa akwai magabatansu. Su Saudiya da suke irin wannan ɗabi'u, su ma suna bin tafarkin magabatansu ne. Su ɗan Abdulwahabu su suka yi jihadi irin nasu, suka kafa daula irin tasu, suka kafa aƙida irin tasu, kuma suke bayyana wa mutane irin da suke koya wa mutane irin ta. Mu kuma nan Najeriya misali muna da namu magabatan. Misali mu nan a kusa kusa na ƙarshe suka ce Shehu Usman Dan Fodiyo. Shehu Usman Dan Fodiyo ma da ya zo Najeriya ya samu musulunci a Najeriya. Sama da shekara 1000 ana musulmi, ana sallah, ana komai. Da ya zo kawai ya samu mutane ne suna yi abubuwa na bid'anci, an cakuɗa wato ainihin addini da tsafe-tsafe, to shine ya tajaddidin addini yayi. To alal aƙalli shine kaman a ce na ƙarshe-ƙarshe, to ai shine magabacinmu. To sai muka gane cewa shi sufi ne, ba ɗariƙan Tijjaniya ya Ƙadiriya ne. Mun da irin su Umar Futi, shi kuma Tijjani ne. Duk su ne suka zo suka yaɗa addini a nan, suka kafa makarantu, aka yi ƙarfi, aka san Allah, aka san manzala dalilin su. To mu mu riƙe namu magabatan, su ma can su riƙe nasu. In ka je ƙasar Iran, su ma suna da nasu magabatan. Yanzu misali ka ɗauki Ayatollah Khomeini na ƙarshe ƙarshen nan, shi ya kafa wannan daular, ya yaƙi wato maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, ya kafa daula da fahimtarsa ta shi'anci. Su ma suna suna shi'ancinsu. To me ya kamata ka yi? Kai ka riƙe magabatan ka, kai koyi da su. Su ma can kasan su riƙe magabatan su, kai ma can ka riƙe nasu, ko ba haka ba ne? A to amma sai a ce dole sai an ɗauko na wata ƙasar an kawo, kuma sai a ce wai dole wai in baka yi wannan ba daidai ba ne. Sai yanzu mafi yawancin masu ɗauko na aƙida ta Saudiya za su buɗe littafi su gaya ma Ibn Wane ya ce kaza, Ibn Wane ya ce kaza, duk ba laifi ba ne ba fa. Sun ce annabi ya ce, mun yadda, amma Ibn Wane ya ce ku kuka san shi, ko ba ka ba? Suna da yanci. Wai amma mu da za mu ce Shehu Wane ya ce kaza, sai su ce kuma ba su yadda ba, dan me za mu ce Shehu Wane ya ce kaza? Akwai na akwai shashanci a ciki. Ya kamata ka girmama naka, mu ma ka ban mu mu girmama namu, ba rigima. Addini ne dai ba naka ba ne, ba na ubanka ba ne, ba na uwarka ba ne. Addini na Allah ne, addini manzon Allah ne. Baka isa ka fadda ni daga addini ba, ban isa fadda kai daga addini ba. Fahimta ka kake yi, fahimta ta nake yi. Ka riƙe taka, riƙe tawa. Amma baka isa ka zo min da taka ka ce ba dole in aje tawa in ɗauki taka ba. Wannan kai ka mai da kanka shashasha, dan ba za ka ce ka mai da ni ba. Dan ni ina kallon ka wani sakare ne kawai. Allah ya kiyaye. Saboda haka wajibi ne lalle lalle mu yi ƙoƙari mu kafa wa ƴaƴanmu foundation mai kyau na san manzon Allah. Lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Daga cikin dutse akwai wanda zaka ga wato ya tsage, ruwa yana fitowa ta cikinsa. Wa inna min hala ma yahbidu min khashyatillah. Daga cikin duwatsu akwai dutsen da zaka gan shi a can sama, amma saboda tsoron Allah kawai sai ga ya gangaro, ya gangaro, ya yi ƙasa, ba wani abu da ya taɓa shi, tsoron Allah ne kawai.
To ku Yahudawa, Allah sai zuciyarku ta bushe, ta ƙeƙashe, ba kwa ƙaunar Allah, ba kwa ƙaunar annabawan Allah, ba kwa son gaskiya, ba kwa son a gaya muku gaskiya, sannan an gaya muku kuma ba kwa binta. Zuciyarku ta zama kamar dutse. Kun san dutse shine abu mai tauri. Sai Allah ce kai dutse, zuciya kuma ta fi dutse tauri da ƙeƙashewa, domin ai shi dutse akwai mai fitar da ruwa, akwai mai tsagewa ruwa ya fito ta ciki, akwai mai gangarowa daga sama saboda tsoron Allah. Allah ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, lalle Allah ba mai rafkana ba ne akan abin da kuke aikatawa. Da abin da kuke aikatawa Allah ya sani, kuma Allah zai muku sakayya. Allah yana muku jinkiri ne har zuwa lokacin da za ku mutu kuma sai ya kama ku. Allah ya kiyaye. Na'am.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Na'am.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce afatadma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Bayan Allah ya gama ba mu labarin Yahudawa da irin taurin kansu, da yadda ya kwatanta mana taurin kansu da tsageransu da bushewar zuciyarsu kamar dutse, amma ta fi dutse, sai kuma juyo yake magana da muminai, ma'ana sabon manzon Allah da mu gaba ɗaya, yake cewa ya ku muminai, afa tadma'una an yu'minu lakum, wai shin ku muminai kuna zaton, kuna tsammanin Yahuda wannan su yi imani, su yi imani? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalaman lahi, bayan da yawa daga cikin su sun ji zancen Allah, sun karanta at-taura, sun ji abin da Allah ya faɗa, summa yuharrifunahu, sannan suka canza shi, suka juya shi bayan da Allah ya saukar ba, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamuna, alhalin su sun san cewa wannan abin da suka yi ƙirƙira suka yi, ƙarya suke. A nan Allah yana haƙurƙurtar da muminai cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wa'annan Yahudawan da kuke gani suna da wahalar imani. Shi za mu ji Bahaushe ma yana ba Yahude wato kirari yana cewa Yahudu tuba babu. Domin ba Yahude ai in ka ga abin da ya sa ba Yahude ya tuba, ai ba ƙaramin abu ba ne. Amma akan samu wanda suka tuba, tunda ko a zamanin manzon Allah akwai yansu Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam ba Yahude ne, ya san attaura sosai, malami ne. Amma lokacin da ya ga manzon Allah sai ya cewa wallahi da ya ga manzon Allah, ya ga irin siffar manzon Allah da kamanninsa, yana ganinsa sai ce wannan fuskar ba fuskar wanda zai karya ba ne. Saboda shi manzon Allah kwarjininsa kana gani za ka gane wani mutum ne daban, zatiyarsa da Allah ya masa ba irin ta kowa Allah ya masa ba. Sannan yake cewa wallahi da na ga manzon Allah sai na ga irin yadda na san shi da Allah ya ba mu labarin shi a cikin attaura, to san da ne masa ma ya fi sanin da ne wa ‘'ya'yana. Domin ‘ya'yana ban da tabbas a kansu, zai iya yiwuwa mahaifiyarsu ta yi ratse, ta ji ta yi wani abu aka haife shi a gidana, ƙila ba ɗana ba ne. Amma shi ina ganin shi na san tabbas Wannan shine annabin ƙarshen zamani. Don haka ana samun kaɗan su tuba, amma dai illa nadira. Shi sa Allah yake gaya wa mu'mini yake cewa afa tadma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalaman lahi. Yace ai da yawa sun ji zancen Allah, suka dinga canza zancen Allah bayan sun fahimce shi kuma suna sane. Allah ya ce wa idza laqul ladzina amanu. Sannan su wayannan Yahudawa munafikai daga cikin su, domin akwai Yahudawan da suke Yahudancin su ba su zo gurin manzon Allah ba. Akwai kuma Yahudawan da suka haɗa daraja biyu, ga daraja ta Yahudanci, ga daraja ta munafunci. Daraja irin wanda ba a so kenan ko? Saboda haka to wayannan Yahudawan da suka zama munafikai suna zuwa gurin manzon Allah. Wa iza laqul ladzina amanu, in sun haɗa wanda suka yi imani da manzon Allah, qalu amanna, sai ce mun yi imani bi anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam nabiyyin wa huwa nubashiru bihi fi kitabina. Ai lalle annabi Muhammadu shine annabin da aka yi mana bushara a cikin littafin mu. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan kuma suka koma suka gurin sashin su zuwa sashin su, gurin manyan su waɗanda su suna nan a Yahudanci ba su shigo cikin musulmi sun yi munafunci ba, qalu, sai su tambaye su su ce atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum. Ma'ana suna tambaye su, kun zartar da su, ma'ana kun zartar da muminai akan abin da Allah ya muku fatahi, akan abin da kuka sani a cikin Attaura na daga kamanni da siffofi na Annabi Muhammadu, li hajjukum bi inda rabbikum, dan su jayayya da ku a gurin Ubangijinku. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Ma'ana su wayanda suka zama Yahudawa kuma munafukai da suke shiga cikin musulmai, idan suka koma gurin Yahudawan da suke su kuma ba su yi munafunci ba, suna nan akan Yahudancinsu kuma su ne manyan, to sai manyan su dinga tambayar su, shin kun je kun zantar da su akan abin da muka sani dangane da manzon Allah da kamanninsa a cikin littafin ku, dan su jayayya da ku a gaban ubangijinsu? Kuma kenan sun sani su. To sai aka to irin wa'annan su aka dinga ba wa kuɗi suna canza kamannin manzon Allah dan kada a gane shine annabin da ake nufi. Domin annabi tun da ya sauka Madina, Yahudawa suka ƙulla mashi da ƙiyayya. Akwai wani Bayahude lokacin da annabi ya shigo Madina akan taguwarsa, shi da Sayyidina Abubakar, aka ce mutane da yawa sun hau sama da mata da yara, ana kan soran gidaje, ana ta kallon shigowar manzon Allah, ana farin ciki, ana tsala albadaru alaina min saniyatil wada wajaba shukru alaina, ana ta waƙoƙi. Sai wani Bayahude shi ma ya hau sama shi da ɗan shi, sai yake cewa ɗan yake tambayar Bayahudan da ya kalli manzon Allah, sai yake cewa a huwa huwa, ya nuna manzon Allah yake cewa shine shi, ma'ana shine annabi Muhammadin da ya zo. Bayahudan sai ya ce na'am, huwa huwa, shine shi annabin. Sai ɗan ya tambayi uban ya ce ma a adatta lahu, me ka tanadan masa, ma'ana wani shiri kai masa? Sai Bayahudan ya ce wa ɗansa adawatuhu ma baqitu, ya ce gaba da shi matuƙa ina raye, mana har ya mutu gaba da manzon Allah. Ya koya wa ɗan kuma gaba da annabi Muhammadu. Da haka shi sa Bayahude ba zai taɓa ƙaunar ka ba, ba zai taɓa son ka ba. Da haka ɗan uwana musulmi ka gane, ka fahimci cewa ɗan uwanka musulmi shi ɗan uwanka. Duk yadda za ku rabu da musulmi ta fahimta, ya fahimci kaza kai baka fahimta ba, ya gane kaza kai baka gane ba, ɗan ƙungiya kaza ne kai ba ɗan ƙungiya kaza ba ne, to duk yanda za a yi wannan musulman ɗan uwanka ne ko ka ƙi ko ka so. Mu babban abin da ke ba matsala da mutane, mutum ya zo ya ce zai zagi namu malamin ko namu shehin. Ai ba yanda za a yi ɗan halak a zagi ubansa ya shiru, sai ka ji ba daɗi, ko ba haka ba ne? To amma da a ce ba sa wannan zagin da cin mutuncin da kafartawar, da sai a zama lafiya, ku zo mu yi sallah tare, mai komai tare. Amma ba yanda za a yi ka ɗauko shehi na ko malami na da nake ganin shi ta hanyarsa na san Allah, ta hanyarsa na san manzon Allah, ta hanyarsa na san addini, ka ce za ka kafirta min shi, ka zagan min shi. To ni kuma na tashi ba, ina ganin in na zage ka sai in ga me na zaga kai asuwa.
Malamin kama da kake takama da shi na zamanin ka gani zan ya min kaɗan, sai na duba ga waye babban wanda in na taɓa shi zaka ji haushi, ni ma sai in rikito sai duddura ma ashar. Ba abin da yake faruwa ba kenan. Saboda me? Idan mutum yana zagin shehinka, to kai in ka zagi shehinsa ba abin da zaka ji, saboda waye shehin nasa, waye san shi, shi asuwa. Saboda haka abin da zaka yi mashi ne, kai ma sai ku duba waye ke ganin girma, sai ka ɗauko shi, sai kai ma ka faɗi abin da ya faɗa a kan shi, sannan sai ya ji ba daɗi. To kuma daga nan sai ga addini ya zama wasa, addini sai ya zama kuma muƙabala, kuma wannan shine abin da ba a so. Wannan kuma shine target ɗin Yahudawa. Abin da ya kamata shine idan mutum ya zage ka, kai ka yi haƙuri ka ƙyale shi, amma alal aƙalli kai Allah ya isa. In ba za ka haƙura ba kuma shikenan, sai kai ma ka yi mishi gwargwadon abin da ya yi. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. In kai ya zaga, zaga shi. In malamin ka ya zaga na unguwarku, kai ma zage malamin shi na unguwarsu. In ya zagi malamin ka da ya rasu, kai ma zage malamin shi da ya rasu. Ko ba haka ba? To amma dai da za a yi haƙurin, wal in sabartum la huwa khairul lisabiri. Haƙurin shi ya fi alkhairi, saboda in ka zaga ya zaga, haka za a yi ta yi. Yanzu kuna ji fa a garin nan akwai mutumin da saboda ƙiyayya da 'yan Shi'a ya kama zagin Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu. Wai wajen ya ɓata wa ɗan Shi'a da yake zagin Sayyidina Ali. Shi kuma zagin Sayyidina Ali kafirci ne. Domin kinsa ba mai kin Sayyidina Ali sai munafiki, maza Allah ya faɗa. Sannan annabi ya ce man kuntu maulahu fa za Aliyu maulahu. Allahumma wali man walahu adi man adahu. Duk mai san Allah kai ka so shi, mai gaba da shi Allah ka ƙi shi. Addu'a manzon Allah ce. Ko ka yadda ko ka yadda, ko ka ce hadisin da'ifi ne ko ba da'ifi ba ne, ya rage naka. Mu dai an ce annabi ya faɗa ko mun yadda. Kuma ba sai na Ali ba, duk sahabban manzon Allah masu girma ne. Babu wani sahabi a cikin sahabban manzon Allah duk ƙanƙantarsa in akwai ƙaramin da za ka taɓa shi Allah ya ƙyale ka. Mu duba mu gani fa Shehu Ibrahim fa Allah yake ta mutane suke tabawa, muna gani da idon mu inda Allah yake wa mutane. Ku tsaya ku auna da hankalinku, waye ya taɓa zagin Shehu Ibrahim ya ci mutuncinsa yawan ya lafiya? To sai mu auna Shehu Ibrahim nan fa shi abin da ya riƙe san manzon Allah, abin da ya riƙe san sabon manzon Allah, san waliyan Allah. Ya kai sahabbai,